Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 87. Sai da ya ɗan yi shiru sannan ya kamo hannunta ya riƙe, ya ɗan yi kisan ɗin hannun sannan ya ce, "Okay my love, amma ki nutsi kin ji." Dan ɗaga masa kai ta yi alamun okay. Ya ɗan jima yana kallon ta yana murmushi kafin ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ce, "Alhamdulillah." Tukunna ya miƙe ya fice. A ransa yana tunanin ta yadda Hudan take so ya je ya sake fuskantar su Ummu. Shi fa da kirma iya tsaya suka gaisa, musamman ma mama lokacin da ta rako Sakinar har ƙofa. Wata irin kunyarsa yake ji gaba ɗayansu. Shi kan gaskiya idan mama ta ƙaraso estate ɗin ma, bai san ta ya za su kaya ba. Cikin ikon Allah yana sauka falon can ƙasa Khadija da yayata suka shigo tare da grandma da Sakina. Dan Sakina tunda ta ga su Ummu za su tafi, ta sake ɗaga hankalinta. Shi ne grandma ta ce bari ta bata cin hanci ta kai ta wajen ‘yar uwarta. A falon sama grandma ta ajiye ta, bata ƙarasa can sama ba ta juya ta fita. Dan tashi ɗaya ta fahimci Aslam in baya so ta haɗu da Huda. Ba kunya haka yake kime ta bayan ya koma saman wajenta wai zai kai ta wajensu. Da kyar sai da ta saka mishi kuka tukunna ya sauke ta. Ta ɗan gwada yin tafiya da za ta iya yi a gabansa, ta ɗan daidaita yanayinta. Dan du ta yi kala da duk mai hankalin da ya ganta sai ta tona masa asiri. Ga kuma ciwon kafa da na jiki da suka taru suka saukar mata da ɗingishi. Sannan ya kama mata hannu ya ɗan kara ta a jikinsa suka sauka tare. Suna tahowa Khadija ta fara mata dariya tsokana ƙasa-ƙasa. Sarai Hudan ta fahimce ta amma ta basar dan bata shirya biye mata ba. Ita a ganin ta wannan lamarin da take ciki jaje ya kamata a mata ba tsokana ba, dan ita kuma ya wuce tunaninta. A kusa da Sakina ya ajiye ta kafin ya ce su zama ready nan da awa 2 su Sakinan za su wuce insha Allah. Yana gama faɗa hakan ya juya ya fita. Yana fita Huda ta faɗa jikin Sakina ta rungume ta. A hankali ta ji Sakinan ta sa kuka. Dagowa ta yi ta ɗan ɓata rai. Ita ma idan ta ya kawo ƙwalla ta ce, "Haba mana dan Allah. Ki daina kar ki sa ni kuka ni ma." Ta faɗa haka raguwar hawayenta na zubowa. Murmushi suka Dije ita da yayarta suka yi. Kafin yayarta ta ce, "To yanzu wa zai lallashi wani?" A hankali Hudan wadda ta ga rashin kyautawa ta juya ta rungume Khadija, sannan ta kamo hannun yayar Khadijan daga inda take zaune ta ce, "Ina wuni?" Tana murmushi don ita ma yanzu duk ta sako ta ce, "Alhamdulillah. Gida ya yi kyau Huda, Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya." Ta juya cikin ɗan tsokana da dauriya ta yaye wa Sakina fuskarta, dan har yanzu fuskarta ta a rufe take cikin mayafin lafaya da aka naɗa mata. Da kyar ta iya dauriya ba ta yi kuka ba, fuskar nan ta yi dagaje dagaje ta yi jawur. Kana gani ka san ta ci uban kuka ba na wasa ba. Dama tun shekaran jiya da suke waya take jin yanayin muryar ta a dishe. Cikin son ta sa ta nishaɗi ta ce, "Haba mana Sakina, ki daina kuka. Kin ga fuskar ki kuwa? Gashi duk kin yi wani laushi kamar ba ke ba. Ai ba wai zama za ku yi a can ɗin ba har abada. Yana warkewa fa za ku dawo insha Allah. Ni kuma fada da zan tafi can wani gari ba ke kika ta bani ƙwarin gwiwa ba?" Ta ƙarasa a hankali daga nan ta shiru ta kasa ci gaba da magana. Su Khadija ne suka sa baki, suka taru suka yi ta lallaɓa ta, har sai da ta sake ta bar hawayen ta ɗan kwantar da hankalinta, tukunna suka shiga hira a hankali. Khadija ta ce, "Gaskiya Hudan gidanki ya haɗu over. Kalla kuma kaya ko ina duk girman gidan. Bara mu leƙa mu kashe kwarkwata idanmu." Ta faɗa hakan tana aje mayafinta ta miƙe, ita ma yayata ta miƙe. Har Hudan ta miƙe ta ɗan fara taka za ta bi su. Khadija ta kamo hannunta ta zauna da ita tana faɗin, "Zauna mai tafiyar tata mun san hanya." Duka Hudan ta kai mata ta yi saurin gociya tana dariya, sai ka nufi ƙasa ita da yayata. Banda dukan uku uku babu abin da ƙirjin Sakina ke yi. Dama tun ɗazu ta ɗan tsorata da yanayin tafiyar tata da ta gani. Magana da Huda ta fara mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da tsoron da ta tafi. A hankali ta juyo tana kallon ta jin tana cewa, "Ya Arshad ya sake guduwa, ba a san inda yake ba. Ɗazu ina jiya Aslam suna magana shi da Dad a waya. Da na tambaye shi kuma sai ya ƙi gaya min komai, kamar ma haushi ya ji." Ta ƙara shi magana cikin karyewar zuciya. A hankali Sakina ta sauke wata nauyi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Huda, I can't begin to imagine what Ya Arshad is going through. Dauriya ce kawai yake yi. Da haka idan ya ga ba zai iya zama ba, ya nuna yana son zai tafi, ya kamata ku bashi space. Ku bar shi ya tafi. Kuma dan Allah ki daina yawan nuna damuwarki akan Ya Arshad a gaban Ya Aslam. Eh, na san dole abin is somehow. Amma ki dan dinga daurewa har Allah ya yi miki son shi a zuciyarki."
Ki manta da shi, ki rungumi mijin da Allah ya zaɓa miki, ku zauna lafiya. Dan na san Aslam yana son ki wallahi. Tun a mansion ɗin can na so in fahimci wani abin. Shiru kawai na yi. Hudan ta yi shiru kamar tana tunanin wani abu. Kafin can ta ce, "Yau Sakina, kin san wani abin mamaki? Ashe ya Aslam ya sani tun kafin ya zo gidanmu shi da ya Arshad." Nan ta zayyane mata labarin da ya bata da kuma yadda yake nanata mata yana tsananin ƙaunarta, yake kuma gwada mata da zaman da suka yi a can gidan da komai. Murmushi kawai Sakina ta yi kafin ta ce, "Hudan, you are lucky, very lucky. Ban yi wa ya Arshad adalci ba, amma ina son ki rubuta ki aji. Ni Sakina na ce ya Aslam ya fi ƙaunarki akan ya Arshad. Sannan Huda, don Allah ki daina pushing ɗinsa away. Ki janyo abinki ku rungumi juna. Shi ma ya Arshad Allah ya bashi wata wadda zai so. Ki natsu, ki fahimci karatun soyayya su su biyun. Duk true love suke miki, that I'm sure of. Amma kowa ya ji labarin ku ya san ya Aslam ya fi ƙaunarki. Although ya Arshad shi ma has sacrificed a lot for you. Sannan shi ne ya raine ki kika zama mutum. Da ya na san ba lallai ki iya manta da halaccinsa ba, wanda ni kaina ba zan taɓa manta ba. Amma Huda, soyayya ki da ya Aslam daban take a cikin labarin soyayya. Ki natsa kar ki cuci kanki. Ki natsa kar ki cuci kanki. Dan ke ma kina son abinki, fahimta ne kawai biki ba. Huda na shirin yin magana Aima ta hau. A kan tristan da suke zaune ta zauna kafin ta ce, "Anti Huda da Anti Sakina.
Kin ga na kasa haƙura sai da na biyo ki ko?
Ta faɗi magana tana kallon Sakina. Murmushi kawai Sakina ta kamo hannunta. "Crying bride," Aiman ta faɗi tana ɗan lakatar hancinta. Sannan ta ɗora da cewa, "Amare fa sun daina kuka yanzu." A hankali Sakina ta ɗan kwanta a jikinta ta ce, "Thank you, Aima. A lot." Kafin ta ce, "Ba komai Sakina, Allah ya sa mu dace. Ni da yanzu matsala ta shine wannan kukan da kike yi. Ki daina please. Ko kun zo tafiya kar ki sake yin wani kuka. Ya Awal raina ki zai yi. Bar ganin ba shi da lafiya. Idan ya taso ki a gaba ko? Gara ki nuna mishi ke ma amaryar zamani ce." Dan murmushi suka yi kafin Hudan ta ce, "Ai duk ranar da za a kai ki gidanki idan kika yi kuka ko ni kaɗai na san me zan miki." Murmushi ta yi ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Speaking of which, ina son tambaye ku wani abu, amma kunya ku nake ji." Ta faɗa hakan tana rufe fuskarta da tafukan hannunta. Dukansu suka yi dariya don yadda ta yi dole ne kai dariya. Cikin dariya Hudan ta ce, "Meye please?" Sai da ta ɗan dara ita ma kafin ta ce, "Sakina, wanda ya maida ki gida shekaran jiya waccan, brother ku ne?" "Wow!" Sakina ta faɗi da ɗan ƙarfi tana ɗan zaro idanu waje kafin ta ce, "An gama. Ai har ma na hango ranar ɗaurin auren naku. Kin san shi ma sai da ya ce min wai he felt something?" Wani ihu ai matai a hankali sosai irin na jin daɗin nan kafin ta ce, "Shi kenan." Sai kuma ta sunkuya da kanta, ita wai ala dole ta ji kunya. Ƙarshe ma ta tashi ta fita bayan ta rungumi Sakinan tana ce mata, "A kula da yaya Awal please. Allah ya bar ƙauna, sai kun dawo." Tana fita Sakina ta zaro waya za ta kira Junaidu, Hudan ta riƙe mata hannu. Da ɗan mamaki ta juya tana kallon ta kafin ta ce, "Me ya faru?" A hankali Hudan ta ce, "Sakina, ai ma bata deserving sirika da ƙanwar miji irin Umma da Jalila ba." Shiru Sakina ta ita ma duk sai jikinta ya sanyi. A hankali ta ce, "Tabbas." Daidai na suka Khadija suka hawo suna haki. Yar Khadijin ce ta ce, "Huda, wannan towa a gidanki ai aiki ne." Sai kuma ta ce, "Na ga ɗakin da zan zauna idan na zo yi miki wankan jego. A can ma muka shantake. Gadon laushi. Allah ya sa dai idan na zo kar in yi bacci. Dan gadon nan duniya ne." Dariya Khadija ta yi kafin ta ce, "Ai kuwa ki shirya. Dan alamu sun nuna nan da wata 9 cif za ki dawo zaman jegon." Do suka yi dariya banda Huda wanda hankalinta ya fara tashi dan ta ga yamma ta fara yi. Sai da suka huta tukunna suka miƙe suka dudduba sama. Can saman kuwa suka ce ba su isa shiga turakan ma'aurata ba, haka kurum su gane wa kansu. Haka Khadija ta tasa Hudan a gaba sai shakiyanci take mata. Hudan kan kamar ta yi kuka dan ita kaɗai ta san halin da take ciki. Suna haka Gwaggo Asabe ta shigo. Abin dariya suna haɗa ido da Sakina sai kawai Sakina ta sa kuka. Da kyar aka lallaɓa ta aka rarrashe ta suka yi sallama da Hudan tana kuka ita ma tana kuka. Gwaggo Asabe da suka Dije suka yi mata rakiya har bakin mota, su kuma suka Dijan aka saka direba ya mai da su gida. Dama sun yi wa Hudan sallama. Ta so ta ba su koda in nawes ne na sa rana da ake rabawa. Ganin yadda suka tafi yasa ta yanke shawarar kai musu har gida insha Allah. Aslam ne ya kai su Sakina har airport, ita da daɗi da za su yi tafiyar, wanda yake ta janta da hira da barkwanci, ba ruwan shi da wani batun surukantaka. Sai da ya ga ta ɗan sake tukunna ya ji daɗi. Haka har jirgin su ya tashi. Duk dauriya da Sakina take sai da idon ta ya cicciko, sannan ta kankame kujerar da take kai.
Sai da jirgin su ya daidaita ya lula a sararin samaniya tukuna ta samu nutsuwa, Daddy yana ta tsokanarta. Washe gari da daddare, Grandpa ya nemi ganin kowa. A lokacin jikin Hudan ya ɗan yi sauƙi, tafiyar ma ba laifi, don haka suka tafi tare ita da Aslam. A can suka tarar da kowa. Suna zuwa Hudan ta je ta faɗa jikin momiwa da ke miƙo mata hannu. Sai da suka gaisa cikin so da tattali tukuna ta miƙe ta nufi inda Aslam yake a gaban Grandpa. Kawai mami ta ce, ta ɗan yi mitsitsin tsaki sannan ta kau da kai. Cikin kula Grandpa ya amsa gaisuwar tata yana mai tambaya ta ya sabon guri. Alhamdulillah, ta ce ba tare da ta iya ɗagowa ba, don gaba ɗayansu kunyarsu take ji. Sai da kowa ya zauna tukuna Grandpa ya kalli Dad ya ce masa, ina Muhammad? Cikin tsananin tashin hankali da rashin jin daɗi, don su already sun san case ɗin tun kwana 3 da ya wuce. A hankali Dad ɗin ya ce ba mu gan shi ba tun rana. Grandpa ya sauke ajiyar zuciya, shi kanshi bai san ta ina zai fara ba. Sannan ya ce yi musu waya su shigo, za a nemo shi. Mutanen nan da suka zo suka ɗauki sample ɗin thumbprint ɗinsu suka yi musu tambayoyi su ne suka shigo. Dukansu suka samu waje suka zazzauna bayan sun kai wani file gaban Grandpa sun ajiye. A hankali Grandpa ya kalli Dad ya ce kira Yusuf. Duk da ya san komai ya kamata a yi komai da su har Awal da Adama. Kwamfuta ɗin falon ya amfani da ita ya kira Daddy. Mom na gefensa a lokacin suna cin abinci. Yana ganin kiran ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, don haka ya ture abincin ya ɗauki wayar ya aje a gabansa shi da Mom. Bayan 'yan gaishe-gaishe Grandpa ya ce ina Awal? Suka ce su suna hotel, Awal kuma yana asibiti. Kamar zai ce a kira shi shi ma, sai kuma kawai ya ce a ba su kawai. Daga nan ya gyara murya ya fara magana. Last week waɗannan mutanen sun zo sun karɓi thumbprint ɗin kowa. Na san ba lallai kun san dalilin ɗaukan thumbprint ɗin ba, don haka bari in muku bayani. A hankali Aslam ya miƙe ya ce Grandpa, please excuse me. Kana ganin fuskar ka san yana cikin tsananin tashin hankali. Cikin ɗaure fuska Grandpa ya amfani da kakkausan muryarsa wajen ce masa koma ka zauna. Babu alamun wasa a tattare da shi. Dole Aslam ya koma ya zauna yana sauke ajiyar zuciya a jejjere. Jijiyoyin kansa duk sun bayyana. Ya rasa wani irin taurin kai Grandpa yake da shi. Shi san bai yi tunanin wannan maganar za a yi ba, da wallahi ba zai zo ba. Do a tunaninsa an riga an gama case ɗin tsakanin su Grandpa da Abba har abada. Muryar Grandpa ɗin ce ta katse shi, jin ya ci gaba da magana yana cewa dalilin da ya sanya aka ɗauki thumbprint ɗinku ba komai ba ne, illa a lokacin da ake bincike, an yi nasarar samun yatsun mutum biyu da tafin hannu a jikin tukunya da Huda ta dafa kofi. Wanda kamata ya a samu thumbprint ɗinta ita kaɗai, tunda ta Ummi ta ce bata taɓa tukunyar ba, ita ce ta zuba mata da kanta. Ƙwarewa mami ta da ƙarfi, wanda dai ya janyo hankalin jama'a kanta. Da sauri Aima ta je ta matso ruwa a dispenser ta kai mata. Suka shiga shafa mata baya ita da momi tana sha, tukunna ta ɗan dawo daidai. Grandpa ya ci gaba da magana. Bincike yana tafiya. Bayan an yi testing ɗin tukunya an tabbatar da poison mai ƙarfi ne a ciki, sannan har da shinkafar ɓera. Sai kuma aka sami gidan allura a cikin sharar kicin, wanda ba komai ba ne a cikin wannan allura face poison ɗin da aka yi amfani da shi aka zuba a cikin kofi ɗin. To a jikin syringe ɗin ma sai aka sake samun wani sabon thumbprint ɗin. Wan shigowa Arshad ce ta katse Grandpa da kowa a wajen. Gaba ɗaya sai kallon su ya koma kansa. Falon ya ɗauki shiru na 'yan mintuna kafin ya ce assalamu alaikum, sorry I'm late. Bai jira jin me za su ce ba ya ƙarasa gaban ofisa ɗin kawai ya miƙa masa hannayensa duka biyu. Kuka Dad kawai ya saka ya miƙe ya fita. Grandpa ya sunkuya da kanshi ƙasa, wasu zafafan hawaye suka zubo masa. Da mamaki momi ta miƙe ta ƙarasa wajen, ta kama hannun Arshad ɗin cikin zaro idanu tana faɗin Arshad me haka? Da kira ya samu hawaye ya zubo masa daga ido ɗaya. A hankali yana kallon ta ce momi ni ne. Duk wannan bayani da Grandpa yake muku a ƙarshe sunana za ku ji a matsayin mai laifi. Ni na yi poisoning ɗin Ummi wanda Aslam na so kashewa tashi ɗaya abin ya faɗa kan Ummi. Don haka don Allah taron nan ya watse haka. Ku daina kwana-kwana, kowa ya tafi. Officer please arrest me. Ya ƙarasa magana yana sake juya ya miƙa ofisan hannayensa duka biyu kamar farko. Miƙewa ofisan kawai ya yi zaro ankwa. Ba ƙaramin tashin hankali momi ta shiga ba. Ba ta san lokacin da ta shiga tsakaninsa da ofisan ba cikin fushi ta ce ofisan me haka yake faruwa? Kafin ta juya ga Arshad ta ce Arshad ba zan bari ka tafi gidan yari ba. Ta faɗa hakan tana nuna shi da yatsanta daidai fuskar shi alamun wonin. Tana hawaye ta ci gaba da cewa ko me ka aikata ba zan bari ka tafi gidan yari ba wallahi. Na san ba halinka ba ne, fushin ɗinka aka yi. Ka yi haƙuri ka dawo Arshad ɗinka da muka sani. Cikin kuka ta ƙarasa gaban Grandpa tana faɗin Grandpa, Ummi kanta na san ba za ta so haka ba.
Dan Allah, in dai dan ita ne, ka yafe wa Arshad. Ransa ne ya ɓaci, zuciya ta kai shi, ba laifinsa ba ne. Gani tai kawai mutumin yana ƙoƙarin saka wa Arshad ankon, shi kuma kawai yana tsaye yana hawaye. Da sauri ta miƙe ta koma wajen ta fincike ankon ta yar. Sannan cikin faɗa ta ce wa mutumin, "Wallahi bar ganin aikinka kake. Na rantse da Allah idan ka saka mishi ankwa sai na tsinka maka mari." Rintse ido Arshad ya da ƙarfi kafin ya buɗe. Ya jiyo da Momi ya kama kafaɗinta duka biyun ya fara magana cikin ɗaci, idanuwansa jawur. "Momi, ba laifi ɗaya ba ne a kaina, okay? Ko kin kawar da wannan dole zan tafi jail. Saboda Junaidu ya yi filing complaint a kaina, sannan duka evidence are against me. So just let it go. This is what I deserve. Dan Allah." Kamewa kawai tai tana kallon shi. A hankali Aslam ya ƙaraso wajen ya dafa shi ya ce, "Arshad, ka juya ka fita a falon nan. Zan san abin yi, please. Dan Allah ka tafi kawai. Me ma ya kawo ka nan in the first place?" Ya faɗa hakan cikin ɗan ɗaga murya. Huda wadda ta ƙaraso wajen yanzu tare da Aima ta ce, "Ya Arshad, me ya haɗa ka da ya Junaidu?" Limshe idanuwan sai a hankali ya juya yana kallonta ya ce, "Kin tana sharrin da aka yi masa akan case ɗin Chief Justice? Sannan aka so a sake ɗauke shi bayan an sake shi? Za ki iya haɗa ɗaya da biyu su baki amsa?" A firgice wani irin kuka ya taho mata, ta ce, "Ya Arshad, dan Allah kar ka ce mun kai ne. Dan Allah ya Arshad." Sai da ya matsa daidai saitin fuskarta tukunna yana kallon cikin idanunta ya ce, "Dinni ne." Wani irin kuka ta fashe da shi, ta durƙushe a wajen cikin kuka ta ce, "Ta yaya? Me yasa?" Dan shi a tsananin ɓace ce, "Me yasa? Tambaya ta ma kike me yasa? To bari ki ji dalili. Duk saboda ke ne. Kuma bari ki ji abin da ya faru. Na ga take-taken Junaidu a wannan ranar, kuma ke ma na ga kamar kina ƙaunarsa. Nuna miki ne kawai ban yi ba, amma hankali na a matuƙar tashe na bar wajenki. Na biya ta wajen friend ɗina Jamil. Sai na samu suna tattauna akan wata magana. Yanayi na yasa ya tambaye ni, don haka ban ɓoye mishi komai ba, na faɗa masa damuwata. Ya san ki, kuma ya san yadda nake son ki. Shi yasa ya ce in bashi namba da information ɗin Junaidu kawai. Abin ya zo mana da sauƙi, saboda already best friend ɗin Junaidu yaron abokin nawa ne Jamil. A time ɗin ba san me za su yi ba, kawai ni dai na ce a san yadda za a yi min da Junaidu. Sai da aka kashe mutum uku na fahimci me suka yi. Cikin ɗaci ce, "Kin san wani abu?" Bai jira jin me za ta ce bai ce, "Ban damu ba. Kwata-kwata ban damu da kisan kan da aka yi ba, saboda idanuwa na sun rufe. I was just selfish and bad and happy tunda Junaidu ya ɓace kenan. Babu abin da zai sake shiga tsakaninmu ko ya yunƙurin raba mu. Ban damu da yadda ya sha wahala a prison ba. Bayan an sake shi na sa aka ɗauko min shi." Yana kallon ta ya sake cewa, "Kin san wani abu?" Nan ma bai jira amsa ta bai dora da cewa, "Ko da aka ce motarsa ta kama da wuta, hudan ban ji haushi ba, ban ji babu daɗi ba, ban kuma faɗa kowa na san wani abu ba. Na take komai, na rufe idona, duk da in ga na mallake ki. I was bad. Ban yi deserving freedom ba. So please dan Allah ku bari kawai su tafi da ni." Cikin fushi Aslam ya ce, "Ba za a bari ba. Da kasa aka kama Junaidin, ai kuma still kai kasa aka dinga bashi shelter da abinci mai kyau. Kaga hakan ya nuna still akwai good in you, Arshad. You felt guilty, which is good." A hankali je ya kalle shi kafin ya ce, "For your information, ni ne na janyo aka rufe maka kamfanin takalmanka. Is there any good left in me?" Ya faɗa hakan yana kafe shi da dogayen idanuwansa. A hankali ya ji Aslam ɗin ya ce, "I know, Arshad. Na san komai. Tun kafin tafi a lokacin da aka kira ni na fahimci kai ne. So don Allah maganan nan ta wuce, please." Cikin katse shi ya ce, "Na so in kashe ka, ka bar duniyar gaba ɗaya in auri matarka. Is there any good in me? Still kana da wani hope a kaina?" Ikon Allah. Yo ai ne da a tunanina Arshad ya haƙura ya miƙa lamuransa ga Allah. Ashe yana na yana ta abubuwa a ƙarƙashin ƙasa. Tarƙa shi. Shin kuna ganin Aslam zai iya yafe wa Arshad? Kuna ganin shi Arshad ɗin ma zai yarda cewa duk abubuwan da ya aikata ba wai da sa ran shi ba ne ko kuma ba laifi ba ne? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.